Dukan mu ina kwana, ina gajiya, an tashi lafiya, ya yammaci duka inda ake kallo na a faɗin duniya. Salama Yesu Almasihu ta kasance da kowannenmu masu neman wannan salama. Yau kuma na zo gare ku Hannatu, mutane da yawa a arewacin Najeriya, kalilan mutane, mutane da in na ce mutane da yawa ban yi daidai ba, kalilan mutane ba su jin daɗi, ba su jin daɗi sakamakon in na ce ni Bahaushiya ce gaba da baya, ɗiyar Kanawa da Katsinawa kuma Kirista, ina alfahari da haka, kuma ina alfahari da haka, kuma ina cin gaba da alfahari da haka, kuma ina jin daɗin yi wa Bayahude aiki, Bayahudan nan, babban Bayahudan nan, Yesu Almasihu. Kuma maƙwabtana, 'yan uwana, maƙwabtana, dangi, masallata arewacin Najeriya, kuna alfahari da Larabawa saboda me? Saboda annabin Musulunci Balarabe ne. Saboda haka komai muguntar Larabawa kuna alfahari da su, komai Larabawa suke kuna son su saboda dangin annabinku ne. Haka zalika Hannatu ina son Yahudawa, ina son domin Yesu ba Yahudi ne, duka kuma annabawan da suka zo Yahudawa ne. Dole mu Kirista maƙaunaci Yahudawa. Zancen kenan. Ba da daɗewa ba, in kuka tuna na yi wani bidiyo kwanaki wanda wani ƙaura yana saka bidiyon wannan, in muka tuna bidiyon wannan Aisha da ya ta yawo social media, ai Kiristoci sun ɗauke ta an maida ita Kirista, an ta je ta dawo, ta je ta zama Kirista, yanzu kuma ta ce ta fasa. Kiristoci ma inda a ce kidnapping ɗinta, Kiristoci suka bata kuɗin mota ta koma gida. Ba takura a ciki, ba takura a ciki. Zuciyar mu fari fat. Amma yanzu ga Zainab. Zainab, yawancin ku kuna ta ganin ta abin na yawo social media. Wannan na ɗauko na je Sahara Reporters, Sahara Reporters, domin ina so in bi diddigin abin in gane gaskiya abin. Sahara Reporters suka ɗauki wannan labari, ta zama Kirista, 'yar Zamfara ce, Zainab Muhammad, shekara ta 22 ta zama Kirista, ta karɓi Yesu a matsayin Ubangijinta da mai cetonta. Saboda haka ta yi laifi, saboda haka ta yi ridda, an kama ta, yanzu haka tana kulle hannun hukuma shari'ar Musulunci. Yau ina magana nan yau 21 ga wata Laraba, ranar Juma'a 23 ga wata za a gurfanar da ita a kotun shari'ar Musulunci. Ta yi ridda, sannan kuma a yanke mata hukuncin kisa in bata koma Musulunci ba, a kashe ta. Dalilin da ya sa na fito in yi magana, ina na ɗaya ina kira ga Kiristocin duniya baki ɗaya. Na yi wannan bidiyo da Turanci, idan ka ga na Turancin ka baza saboda Kiristocin duniya, domin ni ina bidiyo na bibi nike in yi da Turanci in yi da Hausa, saboda muna son mutanen duniya su fahimci abin da ake ciki a arewacin Najeriya. Musulmi ba mu ƙi jinin ku ba, ba mu gaba da ku, amma lokaci ya yi dole mu fito mu yi gaskiya. Yesu Almasihu babban Bayahude ya ba mu aiki, mu gaya muku shine hanyar ceto, shi muke yi. Kuma na gaya mana a wancan bidiyo da na yi kwana 19 kawai da suka wuce. Ina cewa kuna neman rayuwar mutane ruwa a jallo ku kashe waɗanda suka bi Musulunci. Gashi, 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 ko wata ba a yi ba ya faru. Ya faru. Saboda haka ina kiran ƙungiyoyin Kirista ko ina, masu lauyoyi na Kiristoci, ƙungiyar CAN, ƙungiyar Human Rights, duk wata ƙungiya da ke faɗi a je a fito a magana domin yarinyar nan. Na ɗaya dai ta riga ta zama Kirista, in ta riga ta zama Kirista, ina ruwanta da zuwa kotun musulmai? Kotun shari'ar Musulunci ta musulmi ce. Wanda baya sallah, ni ɗin nan ina ruwana, me zan yi a kai ni shari'a court? Ai a cire ta. Lauyoyi Kiristoci, ina so ƙungiyar ku ta lauyoyi Kiristoci a yi takarda, a duk abin da za a yi a yi, a cire case ɗin nan idan ta ɓata wa musulmai rai. Idan ta yi ridda ta ɓata wa musulmai rai, su tafi kotun da wannan ƙasarmu ta Najeriya ta yarda da shi, kotun ƙasa A je a yi mata, a je su ɗaga ƙara, a kai ƙara a nan. Amma tun da ita Kirista ce, ba ruwanta da kotun musulmai, ba ruwanta da shari'a court. Zancen magana kenan, bisa ga constitution na ƙasa tana da right ta zaɓi addinin da take so. Ta riga ta kai shekaru, shekara 22. Ni ɗinnan na yi aure ina da shekara 22. Ba ƙaramar yarinya ba ce, mace ce, mace ce, cikakken mace. Na yi aure shekara 22, na haifi yara. Saboda haka ba yarinya ba ce. A cire case ɗin nan. Human rights, ina kira gare ku a yi magana. CAN leadership, a yi magana game da a yi bimbinin wannan al'amari, a samo tushen shi. Dole a saki yarinyar nan. Lokaci ne, ina gaya muku musulman arewacin Najeriya, domin ku ne ke da matsala. Ko Laraba yau in ka je daga ita karan kanta Makkai har zuwa sauran ƙasashen Laraba, ka je kai ta Google, ka je social media, ka sha kallo. Larabawan da kansu suna ta dawowa daga rakiyar Baidu, suna ta shigowa ni'ima Almasihu. Na ce bare 'yan arewacin Najeriya duka duka yaushe ne magana. Gashi na abubuwa na faruwa, ba fitowa muke muna faɗi ba. Amma wannan haka, haka za a yi, ba za mu bari a kashe ta ba. Sannan ina roƙon Kirista, ko ina kuke kuna saurare na, ko ina a yi sharing wannan bidiyo. Kuma idan ka ji wannan yarinya Zainab Muhammad, a ɗauki sunan nan a fara addu'o'i, masu azumi su yi, a fara addu'o'i da azumi domin ta, Ubangiji ya kuɓutar da ita daga hannun masu neman jininta, daga hannun masu neman su halaka ta, a cikin sunan Yesu. Yesu kuma zai ji mai ansa. Kirana kenan ga Kiristoci. Ku kuma ‘yan uwa masallatan Arewa, dangi na, maƙwabta na, abokan zama, ina kira gare ku. Ina so in karanta mana wannan wuri. Ina kira gare ku domin Yesu Almasihu, babban Bayahudan nan wanda nake wa aiki, wanda ina jin daɗi, ina alfahari, ina mashi aiki, ya turo ni in gaya maku shine hanyar gaskiya. In kuka karɓa kuma a almajirantar da ku. Ya ce a littafin Matthew, ina so in karanta ne ku ji dukanku masallata ko ina kuke a faɗin duniya kuna jin Hausa. Matthew Sura 11 daga aya 28 ya ce, "Ku zo gare ni dukanku masu wahala, masu fama da kaya, ni kuwa zan hutashe ku." 29, "Ku shiga bautata, ku kuma koya a gare ni, domin ni mai tawali'u ne, marar girman kai, za ku kuwa sami kwanciyar rai." 30, "Domin bautata sassauƙa ce, kayana kuma maras nauyi ne." Me yake nufi da haka? Yesu ya ce kayan shi mara nauyi ne, saboda idan kana addini wanda ya bisa ga koyarwa addinin nan, in za ka bi ka'idojin addinin nan, dole ka kashe rai, dole ka ɗauki rai. Wannan ƙangi ne bisa kanku, wannan nauyin kaya ne, nauyin kaya ne. Yesu yana kiran ku, yana cewa ku zo wurinsa, shi ne zai ba ku hutawa. Nauyin kaya ne a ce ko kana so ko ba ka so, duk wanda ya ba addinin ka, ka nemi ran shi ka kashe, nauyin kaya ne. Wannan kuma ba daga Allah mai rai ba ne. Wanda ya halicci mutum sama da ƙasa ba shi zai ce maka ba dan an daina bin shi a kashe mutum. Yesu Almasihu Yahweh shine Allah mai rai, yana kiran ku dukanku musulman arewacin Najeriya da duka musulmi na Afirka, Afirka ta yamma, Afirka ta ko'ina ma da ko'ina a faɗin duniya, kana jin Hausa kana saurare na, Yesu na kiranka zuwa hutawar shi, zuwa hutawar shi. Ko ina ana tahowa, ku taho wurin ni'imarsa a cikin sunan Yesu. Ina gayyata ku, ina jiran ku. Idan ka shirya karɓar Almasihu, kai min DM, za mu san yadda za mu yi da kai a cikin sunan Yesu. A huta lahiya, sai na zo gaban ku, sai na sake zuwa wurin ku. A tuna da Zainab Muhammad, case na zuwa ranar Juma'a. Ko da yake na ga ATF sun ƙara da suka sa case ɗin, kuma sun ƙara fito da wani case suna ƙaryata magana, amma abu diddiki, a ci gaba da addu'a. Sai na zo hanya ku. Duk mai faɗi a ji ya buɗe baki ya yi a madadin Zainab Muhammad. Muna maki maraba da zuwa cikin ni'ima Almasihu, Zainab. Bye.